Yadda ake haɗa irin wannan bidiyon a InShot app. In ya buɗe ma wannan fuskan, sai ka nemi hoton da kake so ka sa ko kuma live wallpaper da kake so ka ɗaura. Idan baka da live wallpaper, ka je TikTok ka rubuta live wallpaper wajen searching, to za ka gan shi, sai ka ɗauko shi. To za mu yi amfani da wannan. Bayan ka ɗauko shi, ka danna wannan mute ɗin, ka kulle shi saboda yawanci yana zuwa da sound. Ka danna wannan audio, ka danna wannan music ɗin. Daga nan sai ka zaɓi bidiyon da kake so ka maida audio. To mu wannan muke so mu maida audio. Daga nan kuma za mu daidaita tsayin bidiyon da audio kafin mu je kuma wurin text ɗin. To za mu rubuta duk abin da yake dangane da audio namu. Bayan mun rubuta, za mu je kuma mu gyaggyara rubutun. Bayan mun gyaggyara rubutun, ga kalolin rubutu da body da shadow da labeling da animation, duk za mu sassaita. In muka gama saita, sai mu wuce gaba kuma. Nan wajen kalolin rubutu ne. In kuma kana so ka yi downloading babu wanda ya ma a nan, to za ka danna wannan mai alama akwatin, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi downloading nashi. Nan wuri ne na in and out na rubutu. Rubutun yadda zai ke shiga da kuma yadda yake fita. Duk kalan da ya ma za ka zaɓa, suna da kaloli masu yawa. Wannan kuma out ne, yadda rubutun zai fita. Duk wanda ya zama za ka iya zaɓa nan. Nan looping nan wuri ne da rubutun zai ringa ta motsa, ba zai tsaya ba. Inda yake haka zai yi, haka zai gama, zai ta motsa, ba zai tsaya wuri ɗaya ba. Shi amfaninsa kenan. Bayan mun gama, za mu je kuma mu saita rubutun. Idan muka danna video end ɗin nan, to zai saita bidiyon da audio zuwa daidai, ba sai mun sha wahala ba. Daga nan kuma za mu fara daddatse rubutun kafin mu zo mu saita kowanne abin da yake nufi. Za mu daddatse shi, in muka ji sautin sai mu daddatse inda ya tsaya. To bayan mun gama daddatse nan, mu lura sosai saboda kada rubutu ya zama daban, abin da magana yake faɗa daban. To mu kula sosai. Bayan mun gama, yanzu kuma sai mu je mu fara saita kowanne. Yanzu wannan yawa, sai ka danna editing, sai ka yawa ka goge wannan, sai ka rubuta abin da shi ma harafin yake nufi. Daga nan sai ka danna marking, sai mu ka wuce na gaba. To a haka haka za ka bi kowanne ka saita yi. Mu ringa lura saboda tsallake, wani kaga ya manta ya tsallaka wani bai rubuta ba, to a ringa lura da shi. Ba shi da wani wahala, in dai ka kula kam yanzu za ka yi ka gama. Mun kammala da gyaran rubutu, yanzu za mu je mu sa audio icon ne idan muna buƙata. Za mu je mu danna marking na, sai ka danna pip, ga pip ɗin za ka danna. To a nan sai ka duba material ɗin nan, in ka danna material a nan za mu zaɓi duk icon da ya mana, sai mu je mu sa a matsayin shine audio icon namu. To mun zaɓi wannan. Yanzu mun kammala komai, sai dai mai export nahi mu cire. A nan za mu zaɓi yanayin quality da muke so. Daga nan sai mu yi export nahi, shikenan mun gama. Ba abu ba ne mai wahala.